Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 24. Girgiza kansa Alhaji yana jin tabbas Sadauki ba lafiya ba. Shikenan, tunda baka son ta ba wanda zai aura maka ita. Ka je gida yanzu, zan yi magana da iyayenta. Wani irin numfashi ja da ƙarfi na girgiza kansa. Bai iya bawa Alhajin amsa ba dan ji ya zazzaɓi na ƙoƙarin rufe sa. Cikin tashin hankali Alhaji ke kallon fuskar shi, yana mamakin wannan wani irin buɗaɗɗen abu ne. Ɗaya daga cikin fadawan gidansa ya kira ya ce su mai da Sadaukin gida, ba shi da lafiya. Sai da ya shiga mota Alhaji ya zuro kansa ta ƙofa. Kabir, can ɓangare na zaka je ka jira ni, zan zo mu yi magana. Dan Allah Allah kawai yake ba wajen ɗaurin auren, dan jin sa yake kamar akan wuta wacce take soya naman jikinsa. Ƙiyayyar ta yake ji mai mugun zafi. Da kallon mamaki ya da wani irin tunani ya bi motarsa da kallo, yana kisa me ya dace yayi. Da sauri baba ya zo wajen Alhaji cikin girmamawa ya gaishe shi. Alhaji, dama ƴan uwan nawa sun hallara. To sai baba ya kama shi, yadda yake rawar jikin nan ya zai ji mutum ya ji labarin Sadauki ya fasa auren. Cikin mota ya fara jin zafin Jasra a ransa. A yanda take karuwa ya dace ya kira ta ya zazzage ta, ya kuma faɗa mata cewa ya fasa aurenta. Shi a yanda yake ji ma kamar in ya ganta zai iya shaƙe ta kawai, dan bai san ganin ta balle ya ji sunanta. Kiran wayar ta yi, ta daɗe tana ringin, ta ɗaga tana cikin mutane, ga hayaniya ba ta jin shi ko kaɗan. Na ce na fasa auren ki karuwa, dama can baki dace da ni ba, Allah ya isa tarayya ta da ke, fasika masharranciya, na tsane ki. San ba ta jin shi ko kaɗan, sai hello, hello kawai take. Daga ƙarshe ma Anta Tani ce ta ɗauko bokitin abinci za ta raba ta gefen ta ta wuce. Ta bige hannun wayar ta faɗi ta tarwatse har layin ya cire. Saboda dama ƙaramar waya ce. Sun kiyawa ta ɗau batir da layin, garin sauri ta sa layin ba daidai ba. Ta kunna wayar ba tare da ta duba ba. Tana ganin ta buɗe ta jefa ta a jaka ta shiga cikin hidima. Jin wayar ta katse ya sa ya ja dogon numfashi. Yana jin wata bakin ciki ne ya sa ta kashe wayar. Ya ji daɗi sosai saboda ya kuntata mata. Duk da wani gefe na ransa na masa suya, sai dai hakan ya kasa tasiri a ransa. Bangaren Alhaji je kwanta yana nishi kamar mai juna biyu. Tun yana iya lissafin abin da ya sha kansa, hannun nauyin bacci ya sure sa kafarsa sanye da takalmi, san ya manta ana cire sa saboda tashin hankali. Bai tashi farkawa ba sai ƙarfe 6 na yamma. Da sauri ya tashi ya la'asar yana mamakin baccin da ya yi. Cikin ransa yana tunanin wai da gaskiya fasa auren Jasra? To me yasa baya son ta ko kaɗan? Alhaji ne ya shigo ransa a ɓace. Jikin Sadauki ya sanye kawai kansa daga kallon Alhajin. Cikin yanayi na nuna girma da iko Alhaji ya zauna akan kujera yana nazarin Sadaukin. Dukkansu shiru suka yi. Sadauki, ka san wane ne jagora? Kan Sadauki a ƙasa ce, na sani Alhaji. Girgiza kai Alhaji yayi. Baka sani ba, baka san wane ne jagora ba. Wannan kuma kuskure ne, tun farko ban koya muku yadda jagora yake kasancewa a cikin al'umma ba. Zuciyar Sadauki kamar ta fashe, ya sani bai kyauta ba, to amma ya zai yi? Jagora shine mutumin da baya magana biyu, yake tsayawa akan kafafunsa yi wa kansa adalci da mutanen da yake jagoranta. Jagoran al'umma shine mutumin da yake manta kansa wajen adalci da rufa wanda yake jagoranta asiri. Jagora baya tozarta kowa, jagora baya karanta. Jagora babban mutum ne mai adalci da dattako. Jagora shine mutum mai kyauta da kyautatawa. Me yasa ka zaɓi ka karya dukkan wayannan ƙa'idoji don san ranka? Me yasa? Saboda kawai ka gansu talakawa? Akan me za ku haɗu kai da Ahmad Madaki kuke wasa da hankalin baiwa Allah da iyayenta? Me ta yi muku? Saboda ita ɗin ƴar talakawa ce? Saboda kawai ta zuwa ƙarƙashin mulkin gidanku? Ina kallon ka kamar mahaifinka. Ina jin a raina bayan na rasa Salisu kai ne madadinsa, ashe ba haka ba ne. Ka san waye mahaifinka? Shine ɗaɗe tilo da na haifa wanda ba a taɓa kawo min ƙararsa ba. Bai taɓa ɗauko min magana ba, bai taɓa wulaƙanta kowa ba. Salisu ni na haife shi amma na san dunkulalle kyauta ce daga Allah. Har ya koma ga Allah bai taɓa sa na ɗaga murya ba. Biyayya gare sa dattako gare sa. Yana da taimako da son kyautatawa don Allah. Na yi kuka bayan mutuwarsa saboda na san na rasa shi ba zan samu kamar sa ba. Na kamu da ciwo na rashin sa. Lokacin da ka fara girma na fahimci kusan ɗabi'un ku ɗaya, farin ciki na ya fara dawowa. Na ɗora buri akan ka, ina son ka zama wanda zai gaji babanka Habibu. Ashe Kabiru gaibu na kama. Kai baka da jin ƙan da zaka iya jagoranta al'umma saboda kanka kawai ka sani. Kai ne zaka zama mana da kiman mu? Ahmad yayi mata, kai ma ka yi mata? Me taimako wannan baiwa Allah abin tausayi ita da mahaifinta? Kana ganin ba ta da haƙƙi ne akan ka? So kuke kai da ɗan uwanka Ahmad ake mana banzan kallo ana zargin mu a media? Me yasa? Me yasa zaka sa na ji dukkan wani buri na akan ka ya zube? Me yasa? Me yasa kuke da burin zubar mana da kima Sadauki? Me yasa? Ba yarinyar nan ka wulaƙanta ba, ni ka wulaƙanta, ka ci min mutunci, ka tozarta ni. Ya karasa da huci. Tun da ya fara magana da ta yi zafi Sadauki ya fara zubar da hawaye wanda ya rasa na menene. Shi kansa Alhajin ya zawa faɗan nasa ne saboda kukan da ya ga Sadaukin na yi. Burinka ba zai cika ba Kabiru, dan baka isa ba. Ba kai ka kawo kanka duniya ba, ƴaƴana ne suka kawo ka. Aure an ɗaura, yarinya ta zama matarka. Ina son ayyuka kawo min gawarta saboda rashin soyayya. Bakin ciki ne mai haɗe da farin ciki ya mamaye Sadauki. Duk da bakin cikin yarin jaye farin cikin. Bai san ya zai yi ba, bai san me zai ce ba. Ka san kanka Sadauki, mulki ba wasa ba ne. Kai jinin sarauta ne, dole ka iya dattako. Dole ka iya mulki tun daga kan zuciyarka har gabanka. Dole ka san yadda zaka mulke su kafin ka mulki al'umma. Hawaye ne suka ci gaba da zuba ba ƙaƙƙautawa. Ko kaɗan Alhaji bai tausaya wa yanayinsa ba. Hasali ma zafinsa yake ji sosai. Mahaifinta mutumin kirki ne, ba abin da ya maka. Tabbas ka kuskura ka kunyatar da shi sai Allah ya kunyatar da kai. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce ba gudu ba ja da baya. Sannan ka buɗe kunnenka da kyau. Yarinyar nan na zame mata uba, na zame mata gata. Baka isa ka cutar da ita ba. Ni na aura maka ita bisa san raina. Idan kai ka cika jini na, kai min biyayya kamar yadda iyayenka suka yi min. Ka tashi ka je. Kamar yadda nace ka kawo min gawarta saboda kiyayya.
Kasa tashi Sadauki sai ƙara sawa kusa da Alhajin yayi kama kafa sai rungume yana hawaye. Alhaji, kai haƙuri, ni ma ban san me yasa na aikata hakan ba. Ban sani ba, amma ina jin kaina daga shekaran jiya da daddare zuwa yau kamar wanda aka sauya. Ina ji kamar an sanya na aikata abin da raina baya so. Kai min afuwa, ba zan kashe ta ba. Zan zauna da ita bisa umarninka, zan maka biyayya Alhaji. Ba zan iya jurewa fushinka ba. Wannan fushin naka ne yasa na zubar da hawayen da na manta yadda ake yin su. Ban iya hawaye ba. A yau sun zuba saboda ɓacin ranka. Bayan wannan Alhaji, kai min wani hukunci mai tsauri wanda zai sa ka sauko nan take. Gaskiya ne ban cika jagora ba Alhaji. Na ji hakan yau ɗin nan. Ka yi haƙuri. Idan har baka yafe min ba zan iya zama a nan ina ta hawaye, sai ka yafe min zan iya tashi. Ƙafafuwana ba za su iya miƙewa su yi tafiya su iya barin ka cikin wannan halin ba. Na rasa me yasa zan cutar da ita, ni ma ban sani ba. Tana da sanyin hali, tana son faranta min. Dan Allah Alhaji, ka kai ni asibiti ko ban da lafiya. Ka yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri. Ya ƙara sai yana jijjiga ƙafa Alhajin. Tausayin Sadaukin ne ya kama sa, yana so ya share sa ya kasa. Dan yau ne rana ta farko da hakan ta taɓa faruwa a tsakaninsu. A sanye ya sa hannu ya ɗago sa suka kalli juna. Cikin dakiya Alhajin ya gyaɗa masa kai. Shikenan Kabiru, zan haƙura ne kawai idan har ka yadda zaka kyautata mata. Alhaji, tunda ka ce ka aura min ita, na yadda zan kyautata mata, saboda kai ne da kanka ka bani ita. Sauke numfashi Alhaji yana jin kamar shi ma ya fashe da kukan. Shikenan, Allah ya albarkaci aurenku. Cikin sadda kai da muryarsa shaƙaƙƙiya ya amsa da amin. Alhaji ya daɗe yana yi masa nasiha har akan koro Raliya da yayi gida. Sannan ya sa shi yin wanka, ya bashi wasu kayan na daban, ya ce ya saki ransa ya tafi, kada ya kuskure ya ba wa kowa labarin abin da ya faru yau. Innan mu, ina son tambaye ki wani abu, ki daure dan Allah ki faɗa min gaskiya. Innan mu ta kalle ta, ta yi baki ta rame, gaba ɗaya ta canza kamar ba ita Ummi da ta sani marasa abu a ranta ba. Kakalo murmushi ta ce, ina jin ki Ummi, insha Allah zan faɗa miki gaskiya. Gyara zaman ta yi sosai tana kallon Inna. Dan Allah da gaske ba ke kika yau zai ba asiri ba? Ki kalli yadda rayuwar mu ta koma fa. Ki faɗa min gaskiya Inna. Idan hakke ce zan daina damun kaina, mu roki Allah ya kawo mana sauƙi akan. Cikin tsananin fushi Innan ta wanka mata gigitaccen marin da sai da bakin ta ya fashe. Cikin tsananin fushi Innan ta wanka mata gigitaccen marin da sai da bakin ta ya fashe. Dan ubanki ne mata. Ni ne mata, Ummi zo kira ma mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa tsakanina da ke Asabe. Ƴaƴana na ciki na ba su banni ba, zargi na suke. Ya Allah, ya Allah, ka ɗaure na na huta. Ina zan saka kaina? Ina zani? Ba zan iya ba, zan tafi na bakku tunda na zame muku kaya. Ummi, ni da na haife ki ni kike zargi saboda kin girma saurayin ki ya guje ki, wai saboda na yi wa kishiya ta asiri. Allah ya isa Bello, Allah ya isa Asabe, haƙƙina ya ishe ki taɓewa a duniya, ba zan yafe miki ba. Tsakar gidan ta fito tana magana tana tangaɗi, kuntataccen hawaye na mata sintiri. Baby da su gida suka yi kanta za su riƙe ta, da dukkan ƙarfinta ta hankaɗa su. Kada ku riƙe ni, ku koma wajen ubanku, ku bani na rayu ni kaɗai. Kuɗin ma kun fara zargina, bana son ganin ku, ku matsa. Zan tafi, zan tafi. Kuka suke dukkan su iya ƙarfin su. Ado ne ya fito daga wanka ba shiri. Cikin firgici ya riƙe Innan. Tana ƙoƙarin fincike jikinta daga nashi ta faɗi ƙasa. Tallafo ta yi ta ture sa tana magana tana kuka da hawaye. Ado. Sai da ya razana dan bata kiran sunansa. Ashe da mazargi na kuke? Ni Ummi za ta tsaye tana tambaya ta wai da gaske ni ne zai ba asiri? Wannan wace irin rayuwa ce? Ku ƙyale ni, ku bar ni, na ce ba zan iya ba. Kuma din ban tsira daga wajen ku ba. Da dukkanin ƙarfinta ta ture shi. Cikin fushi da tsananin ɓacin rai cikin ɗaki, ita da Ummi na kuka ka sharɓan, yana zuwa ya wanke ta da mari ya rufe ta da duka ta ko ina. Ihu take iya ƙarfinta tana neman ɗauki. Da gudu su gida da Bibi suka shigo ɗakin suna jan Adan. Dan gaba ɗaya Ummi ta daina ƙara, sai wani irin nishi mai nuna tsananin buguwa da azaba. Haɗa sai dukkan su ukun ya rufe da duka, yana magana hawaye na zubar masa. Ba za ku kashe min uwata ba, ƙara ku na kashe ku na huta. Me ta yi? Akan me? Shi kansa bai san me yake faɗa ba. Da kansa ya gaji da dukan ya fito da sauri, Inna na kwance ba numfashi. Daukan ta yasa gida da Bibi suka bi bayansa, ya sa ta adidi sau suka tafi asibiti, dan baya raba ɗayan biyan hawan jinin Inna ne ya tashi. Ummi da kyar ta tashi ta ɗauke hijab ɗinta ta fito. Tana tafi tana share hawaye, bata san ina za ta ba. Ta dai fito ne tana addu'a Allah ya samu ta tafi ta kanta ta wuce ta huta. Ta gaji da duniya, Inna ta kasa fahimtar ta. A ganin ta abubuwa sun yi musu yawa, daga wannan sai wannan. Anya ko Inna bata yi wa zai ba asiri ba? Za ta kashe kanta kawai ta huta. Ta yi tafiya mai nisa ba tare ta sani ba. Babban supermarket ta gani ta shiga. Wajen mai ba da kaya ta tsaya, san bata kula da kowa ba. Yanayinta na tashin hankali da sarƙarwa ta ce, "Maganin kashe ƙwari zaka bani mai ƙarfi wanda zai iya kashe mutum." Mai shagon bai damu ba, sai ma murmushi da ya ɗauko mata. Kuɗin da ke hannunta ta bashi ta wuce. Tana Allah Allah ta fice ta samu wajen da za ta sha ta mutu ta huta. Tunda ta ambaci maganin kashe ƙwari yayin nazarinta, ya fahimci tabbas tana son kashe kanta ne. A matsayin shi na ma'aikacin da ke saurin gane mutum mai laifi ko aka san haka. A baya a baya ta binta, ba wai don ta yi mishi ba yana son ta, sai tsananin takeici da bakin cikin da ta bashi. Wai yara ƙanana kan abin da bai taka karya karya ba suke ƙoƙarin zama makasa? Kisan ma na kansu? Yana takaicin zuwan ƙarshen duniya, da kowane mutum ke tunanin kashe kanshi ne kaɗai hanyar magance matsalarsa. Ya manta akwai gobe da jibi da kan iya sauya komai. Binta yake na kaffa kaffa, a haka suka shigo wata sabuwar unguwa. Gefen wani gida ta tsaya ta ɗauko maganin tana kallon sa, hawaye na mata sintiri. Buɗe sa tana ƙoƙarin sha ya bige hannunta da ƙarfi. Cikin ɓacin rai ya kai mata naushi ya same ta a kumatu. Hakan ya sa ta kama kumatun da sauri haɗe da fashewa da kuka cikin firgici. Sha sha sha. Idan kika kashe kan kin tana da abin da zaki faɗa wa Ubangiji? Wuce mu je. Da kuka ta bayansa suna tafiya na mata faɗa kamar yadda ke ta. Sai da suka dawo daidai shagon da ta sayi maganin ya buɗe mota sai ce ta shiga, ta cije. Ya zare mata ido haɗe da ɗage rigarsa, ta hango bindiga, ba shiri ta shiga tana kuka. Shiga yana dariyar mugunta. Ashe ba kashe kan naki zaki ba tunda kina tsoron bindiga.
Kuka ta fara ya katse ta a fusace. Ya isa malama, bana son kuka. A wace unguwa kike? Ba ta da yadda za ta yi ta faɗa masa. Ya hau kan hanya tare da kunna karatun Alƙur'ani ƙira'ar Sudes. Shiru suka yi dukkanin suna sauraron karatun. Ummi limshe idan ta tana jin nadama da dana sani, a haka suka zo ƙofar gidansu. Cikin lallashi ya mata wa'azi, sai da ya bari jikinta ya yi sanyi ya ce, "Da kinki da ƙwarin ki kanwata yake ƙoƙarin kashe kanki, kuma ba ma a gidanku ba akan titi, saboda me?" Hawaye ne ya zubo mata. Rayuwa ce ta yi min kunci, komai ya tsaya cak. Shiru tai tana mai da numfashi. Sunana Abba Ahmad Gaya, Commissioner of Police. Zaro ido ta yi, tabbas yanzu ta kare masa kallo, ta taɓa ganin hotonsa. Ki saki jikin ki faɗa min matsalar ki, insha Allah zan taimaka miki. Bata so faɗa masa ba, jin shi kwamishina ne wataƙila zai iya taimakon ta. Dalla dalla ta bashi labari har abin da ya faru yau din. Ajiya zuciya ya sauke na girgiza kai, yaro yaro ne. Har yanzu ban ga wani babban dalilin da zai sa a yi kisan kai ba Ummi. Kowane bawa da ke gani da irin kalar kaddararsa. Abin da na fahimta kin so kashe kanki ne kawai saboda saurayin ki ya guje ki. Banda hakan zaki iya hakura. Ban ji daɗin abin da kika yi mahaifiyarki ba ko kaɗan. Kin san uwa kuwa? Allah kaɗai ya san halin da kika jefa ta Ummi akan namiji. Sai dai yanzu lokaci bai ƙure miki ba, zaki iya gyara shi. Hawayenta ta goge tana girgiza kanta. Zan gyara insha Allah, amma ban kyauta wa inna ba. Zuciyata ce ke tunanin kamar dai zuciya bata san gaibi ba Ummi. Rayuwa sauyawa take. Ka rasa wani abin ka samu wani abin. Ta yiwu ka samu fin wanda ka rasa. Ni ma kin gani nan na ga rayuwa kala kala, ciki har da rasa matata da ɗana sanadiyar gobara. Tunanina ba zan taɓa samun mace irin ta ba, a yau na sauka daga wannan tunanin. Ina tausayin ki Ummi, kuma ina son ki, zan aure ki. Idan har kin amince min a koda yaushe zan iya auren ki, kuma zan taimaka muku iya ƙarfi na. Hawaye ne sauko mata ta rasa wani suna za ta kira hawayen, na baƙin ciki ne ko na farin ciki. Jin ta yi shiru ya ce, "Kin yi shiru menene? Ko har yanzu kin fi son Khalid din ne? Idan shi yake so zan iya bakin ƙoƙarina wajen taimaka miki akan ki same shi." Shi kansa ya san ƙarfin halin faɗa hakan kawai yayi. Hawaye ne ya ci gaba da tsiyaya. Na gode sosai. A'a, kar ki gode min, ni zan gode miki. Kallon shi ta girgiza kai ba tare da ta yi magana ba. Ki shiga ciki ki gani sun dawo ko suna asibitin, ina jiran ki. Ba ta yi magana ba ta buɗe ƙofar mota ta fita ya bi ta da kallon tausayawa, ina kisa abubuwa da yawa a ransa. Bata jima ba ta dawo hankalinta a tashi, ba sa nan suna asibitin ina ga. Ɗaukar ta yi suka tafi. Cikin sassanyen murya yake lallashin ta yana nuna mata rayuwa ba ta son garaji, komai a sanne sanne yake zuwa. Haka kaddara tamkar zanen dutse take. Maganganunsa sun yi tasiri a ranta, musamman kalmar soyayya da ya ikirari da ita har yana furta zai aure ta. Gaskiya bata san da faruwa hakan ba a rayuwarta. Da ta sani to tabbas da bata aikata abubuwa da yawa ba. Ta san shi ɗin mutum ne mai kima da daraja a idon mutane. Shi ne mutumin da kafafen yaɗa labarai da al'umma ma gaba ɗaya suke magana akan halinsa na ƙwarai. Ta yi babbar sa'a ko ta ce ta kamo lu'ulu'u a cikin kogi. A haka suka isa asibitin, cikin hukuncin Allah inda muna zaune hannunta liƙe da drip. Ta yi shiru tana tunanin ko a wani hali Ummi take ciki a yanzu. Duk da Ummin ta bata mata rai amma ba za ta iya jure rashin ta a kusa da ita ba. Shigowa suka yi, inna ta kalle su ta kau da kai, jikin Ummi yayi sanyi, ta ƙara so a sanyaye. Inna miya jikin? Jin bata amsa bai sa ta haɗiye hawayenta. Dama da bako nake tafa zai gaishe ki. Banza ta da ita cikin hasala Ado ya ce, "Uban wa kika rakito?" Kallon Adon ta yi hawayenta na ƙoƙarin kin haɗiya. Dama ɗazu ne. Ki je ki taho da shi. Ado ya katse ta da zancensa. Ko da ta dawo yanayin ta kaɗai Abba ya kalla ya san da walakin. Bai ji daɗi ba, sai dai ya san bai sai hana dangin ta hukunta ta akan laifin da ta aikata ba. Sallama ya musu, ganin wane ne ya sa Ado miƙewa cike da mamaki. Ba abin da zuciyarsa ke gargaɗinsa sai Allah ya sa ba dai wani laifin ta aikata ba ko suka aikata. Hannu ya bashi suka gaisa, Ado na masa kallon tuhuma da san jin me aka yi. Cikin kulawa ya gaishe da inda ta amsa cikin muryar marasa lafiya. Kuɗi ya ajiye musu, gaba ɗayan su kallon shi suke shi da kuɗin suna mamaki. Bayan fitarsa Ado ya biyo bayansa, ƙara gaisawa suka yi. Abin da ya faɗa wa Ummi shi nana tawa Ado yana son ta kuma a shirye yake aure ta kowane lokaci. Murna da farin ciki ya kama Ado suka yi sallama. Cikin farin ciki ya ba wa sauran labari, inda nan dukkan su walwalarsa ta dawo. Duk da abin bai shaida wa Ado ya ji labarin rayuwarsa ba. Inna mutu na hawan jinin ta ya sauka, a yanzu suke hasashen rayuwarsa ta gaba za ta inganta idan har Allah ya cika musu buri. Kwanan ta da aka sallame ta, bayan ta dawo gida Abba ya ƙara zuwa duba ta. Sosai ya sake da su har yana tsokanar bebi da Sagida. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sabo da su, don har abinci yake ci a cikin gidan da ke shi mutum ne mai barkwanci. Lokacin da ya magana zai turo iyayensa hankalinsa ya tashi sosai. Ganin ummin ko a jikinta ya sa innan ta tambaye ta. Bata ɓoye mata komai ba ta sanar da ita yadda suke da shi. Bayan ya zo yake wa innan magana. Tunda har yanzu baban fushi yake da shi zai je da kansa ya masa magana. Ko da ya amince ko bai amince ba shi ba zai fasa auren ba. A ranar ya je wajen baban sai dai ba daɗi dan baban rufe ido ya zazzaga faɗa. Sai da abban ya ce masa shi kwamishina ne zai iya yin shari'a da shi akan hakan. Ya daina faɗan duk da ya nuna ko a jikinsa. Bayan sun dawo shi da Ado ya ce, Adan ya zame mata wakili, shi da mai gidan da suke zaune suka amshi kuɗin Ummi, haɗe da sa rana wata ɗaya. Rannan farin cikin su kasa boyuwa yayi, duk wanda ka kalla sai ka ga yana dariya da murna har ciki. Alhamdulillah, to ƴan tsakar gida. A da yau labari ba zai zo ba saboda wasu uzurruka da suka taso min. Amma na iya bakin ƙoƙarina domin a wannan gaban na san ba za ku so labarin ya tsaya ba. Hakan ya sa na ce bari in yi shi koda ba yawa kuma koda zai zo a ƙurataccen lokaci, na san da safe wasu za su ji. Don haka ku yi min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 25. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.